أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah ya karɓi kyawawa na ayyukanmu, kusakuranmu ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan safiya mai albarka, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya datar da ku zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. A gurguje, kamar yadda kuka ji na yi bayani na title ɗin wannan zama nawa shine dole a ringa tattauna mas'ala da yare na ilimi. Dole a ringa tattauna mas'ala da yare na ilimi. Kada ƙiyayya ko saɓani ko a'a ɓangare kaza ya sa kawai ka zo ka saukar da mas'ala daga kan inda take saboda ka biya wani buƙatarka. Cikin wannan mas'ala da ake ta tattaunawa, yana daga cikin abin da yake mata tasiri shine amfani da waɗansu abubuwa da suke cikin zukatanmu, ko kuma ta kowane ɓangare, amfani da waɗansu abubuwa da suke cikin zukatanmu. Muna amfani da ita, mukan tayar da atifa, takan ɗebe mu akan mas'alar, sai mun rufe ido, sai kaga ana wani yare ba na karatu ba ne. Wanda in kuma da za a zauna a tattauna mas'alar a mahanga na ilimi, to za ka ga irin yanda ake bata, to bai kamata a bata haka ba. Kawai dai akwai alamun son zuciya. Wannan mas'ala wacce ake tattaunawa, wanda waɗansu malama suka zo suka yi ta'aziyya, bayan ta'aziyya waɗansu suka yi ta irin yabo ko ka ce addu'a da neman gafara ga shi wanda ya rasu, alhalin kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Waɗansu kuma suka fito suna wani yare, wanda abin da zan tattauna a kai shine irin yaren da ake. Sai ka ji mai shi ya ce wai duk wanda ya kaza munafiki ne, ba ahli sunna ba ne. Sai ka ji shi ma wancan ya ce duk wanda ya soki waɗanda suka yi abu kaza jahili ne. To kaga wayannan duk ba yare ba ne na karatu cikin wannan mas'alar. Duk wanda ka ji yayi kuma imma wani abu ya ɗebe shi a zuciyarsa yayi. Duk da cewa akwai waɗanda suke iya yin wannan abin suna da wajeyin yin, saboda duk na bibiyi abubuwan, akwai waɗanda suke iya irin wannan abe baɗan suna da wajeyin yin. A misali, saboda abin sai an yi tafsiri. A misali, akwai wani malami daga Ghana, akwai wani malami daga Ghana wanda shi ma ya yi magana, har yanzu dai ban ga maganar tasa ba, amma na ga radduddukan da ake masa. An sa wani hoton wani malami, ina tsammanin shi ne. To irin wannan, idan sun yi irin wa'annan alfaz game da irin wa'annan malama waɗanda ba sa da'awar sunna, ba sa kishin sunna, ba sa yaƙar shirka a gabansu ake yi, ba sa yaƙar kafirci a gabansu ake zuwa a gaya wa Allah magana, a gaya manzo Allah magana, a yi ɓatanci, amma su shiru, sa'an nan nan kuma su zo suna sa baki. To in an yi musu irin wa'annan alfaz ɗin, to kaga wannan ka duba wajen yi musu. Amma irin waɗanda kuma a'a suna ci gaba da da'awa an sani, kuma sai suka zo suka yi wani abu, to nan zuwa ake yi a tattauna mas'ala a karatu, idan kuskure suka yi a kuskurantar da su, wanda ina ɗaya daga cikin waɗanda nake ganin sun yi kuskure ne.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda ba na tare da su a wannan abin da suka yi. Amma ba na buƙatar sai na ce musu munafukai. Ba na buƙatar sai na ce musu su ba Ahlus sunna ba ne. Kawai abin da nake da buƙata in zo in yi bayanin daidai shine. Amma na cewa su ɗin munafukai ne ko su ko kaza kaza, wannan duk ba yare ba ne na karatu, jahilai ne suke irin wannan. Musamman kuma yanda na faɗi, na ce asalin wannan mas'alar mas'ala ce ijtihadiyya. Mas'ala ce ijtihadiyya. Wanda na bibi duk bayanan wa'insu wa'inda aka tura. Da yake bana bibiyar shafi in ce sai na je shafi na kalla, amma ina ganin haka kamar wato abin da shi Baffa Hotoro ya faɗi. Sai Baffa Hotoro ya faɗi, wani yaro ɗan Libya ya zo ya nemi masa raddi. Kaga shi ijtihadinsa ne yake ganin ba zai kafirta mai shi ba. Ijtihadinsa ne yake ganin shi yana ɗaukan mai shi a jahili. Ijtihadinsa ne shi haka yake gani, fahimtarsa ce ta bashi haka. To amma da ɗayan ya zo zai masa raddi, shi ma ijtihadinsa ne fa yake yi wa mai shi kallon kaza ne. Shi ma ijtihadinsa ne saboda ba nasi ba ne daga Allah. Kuma duk gaba ɗaya an yi ittifaki aqidan Tijaniya wala kafirci ne. Wannan shine zance na gaskiya. Kuma wani zubin gurin ayyana mai shi a ce wani kafiri ne, kamar yadda na faɗi, idan ba ijma'i ba ne, haka kuma in ba nassi ne ya tabbatar ba, to baka zuwa ka ayyana mutum ko da yana kan kafirci. Wanda kuma akwai wata shubha wanda tana da ƙarfi, ko in ce akwai wani magana wanda yana da ƙarfi. Duk mutumin da ya kasance da'iya ne, to alal aqal ko da kana ganin da'iya ne amma kana yi masa kallon jahili, to alal aqal ka ja bakinka kai shiru. Alal aqal ka ja bakinka kai shiru, ko da a ce ka ne masa kallon jahilin. Amma in wani ya zo ya ce a'a shi ne masa kallon jahili, ya faɗi wa'insu abubuwa ya zube dalilansa, nan wani abu ne daban. Shi yasa yanda dai nake ƙara yin nasiha, nake ƙara jan hankali, mu ringa tattauna mas'ala da yare na ilimi, mu ringa tattauna mas'ala da yare na karatu. Cewa ai mutum dan yayi abu kaza ya zama munafiki, wannan ba yare ba ne na ilimi, yare ne na jahilci, kuma babu shi a doron mas'alan ma kwata-kwata. Cewa ai saboda wane shi kuma ya soki wanda yayi abu kaza, ka ce duk wanda ya soka jahili ne, shi ma bai kamata ya saba ba, to wannan kai ma son zuciyarka ka faɗi. Shi yasa wannan nasihar da zan yi kenan, nasihar da zan yi. Allahumma sai irin nan malaman waɗanda aka san su ba kishin sunna suke ba, su ba da'awar sunnan ma suke ba, su ba yaɗa sunnar suke yi ba, ana shirka a gabansu, ana kafirci a gabansu, duk ana abubuwa a gabansu, su ja baki shi su shiru. Wannan matsala kuma ta zo su sa baki su ringa karewa. To irin wannan in kun musu wannan yaran da sauƙi. Kuma ni akwai wani abu da na fahimta fa. Akwai wani abu da na fahimta gaskiya. Wato harka ta siyasa ta yi tasiri cikin wannan matsalar, harka ta siyasa. Shi yasa ɗalibai masu tasowa, abin da ya kamata mu shagaltu ga koyar da al'umma, mu shagaltu ga karantar da al'umma. Ko da za mu shiga siyasa mu taka tsantsan, mu taka tsantsan. Amma tabbas na fahimci kamar harka ta siyasa ta yi tasiri cikin wannan matsalar, ta yi tasiri cikin wannan matsalar. Akwai waɗanda kawai abin da suka yi hange, a'a ai muna haɗuwa da su a waje kaza, muna mu'amala da su, to da haka tsaya yanzu tunda ai sun yi abu kaza, ƙila mu kuma mu yi abu kaza. Dole sai mun yi taka tsantsan. Shi yasa amma dai yanda ake irin waɗannan yaran, wallahi ba yare ba ne na karatu, ba yare ba ne na karatu. Amma dai alal aqal ka ja bakinka kai shiru, musamman ma yanda kake ji wa'insu suna faɗi cewa su ba su ma da buƙata. To ai kaga ai sun wutashe ka. Alal aqal ka ja bakinka kai shiru, musamman ma kuma waɗanda aka yi wa rasuwar. Kaga lokacin da aka yi musu rasuwar, a maimakon kai yanzu Ɗan gidan Shehi Dahiru Bauchi da kake babba, kai ne ake cewa halifa. Ko da kana da ƙiyayya ga Wahabiyawa, ai bai kamata ka bayyana a wajen da ake zuwa yin ta'aziyar mahaifinka ba. Wannan babu tunani a ciki, ba hankali a ciki. Ai ko akwai wani ƙulli da kake da wa'insu, to kamata yi ka ajiye shi a gefe, ka bari sai an gama ta'aziyar mahaifinka, amma ana wajen, amma kake fito da irin wa'innan alfaz ɗin. To wannan yake nuna cewa alamar halifancin akwai ƙura ciki. Kuma yanda na faɗi, mu daidai muke da kai, daidai muke da kai. Yara ne mu ƙanana, yara ne mu ƙanana, ɗaliban ilimi, daidai muke da kai wallahi. Fafa lola za mu yi ma faɗin abu za ka yi, ba za mu ci mutuncinka ba, ba za mu zage ka ba, amma za mu yi ma tsirara. Za mu yi ma tsirara kamar yadda muke wa su Prof Ibrahim Makari. Baka gani kwanan nan ba Prof Ibrahim Makari abin da yake cewa wai duk duniya ba wanda ya lissafa wannan firak ɗin, duk duniya ne masa fafa lolo ya yi shiru. Ai gashi a cikin littafin Shehu Ibrahim, ba karatu kuke yi ba, kawai sai hayaniya. Jahilai sun naɗa ku, sun kai ku wani matsayi, kuna ruɗuwa da wannan abin. Ka fito kana duk duniya ba wanda ya lissafa wannan firak ɗin, ya ware ya ce wa'annan 72, ga kuma wannan ɗaya da suke kan daidai. Ya face fa suna wuta ɗin fa a lokacin, ya ce kuma a'a suna kan ɓata a lokacin. Abibi ai ya faɗi, amma da ya ji wuta wai sai ya janye. To wannan ma kuma aka haska masa cikin littafi. Shi yasa dai wannan nasiha ce. Mas'ala a ringa tattauna ta a yanda ya dace da yaren da ya dace. Duk gaba ɗaya in ka duba ɓangaren zaka kawai aɗifa ce take ɗiban su kawai. A'a, tunda ina ƙiyayya ga su wane, to da haka tunda su wane sun yi kaza, in yi ƙoƙarin badda'a su ko in yi ƙoƙarin jingina musu munafunci. Dama in ka ji ma mutum yana kama sunan mutum yana ce masa munafiki, wannan jahili ne. Jahili ne shi zai aiwatar da wannan. Kaji yana kama mishi, yana kama sunansa yana ce masa munafiki. Sai dai kai irin namu yanda ake yi, ka ce mutum akwai rukunan munafunci duk sun tabbata game da shi, duk rukuni na munafunci, amma dai ban ce masa munafiki ba. Kawai a tsaya iya nan. Nan ka bar siffofi na munafikai da wane ya siffanta da su, amma ka kama sunan mutum ka ce masa shi munafiki ne, to jahili ne kai. Don ba ka san shi munafiki ba ne sai ka tsaga zuciyarsa, kai kuma baka da wannan ikon. To kaga wurimi ka shiga wanda ba naka ba. Shi yasa wannan nasiha ce, nasiha ce. Kuma babu yanda za a yi, ba yanda za a yi in kai so kake al'umma su gane cewa wane yayi kuskure ko wane yayi ba daidai ba, ka ringa amfani da irin wannan. Kowa duk mai hankali sai ya fahimci a'a, kana da matsala ne da shi. Kuma ƙarshe ka cutar da al'umma dan yayi kuskure, yana nema ya jefa al'umma a halaka, kai kuma ka zo ka tarwatsa abin. Ka taso da wani aɗifa naka, ka taso da wani zafin kai naka, da wani ƙiyayya taka da kake yi game da shi. Ƙarshe sai mutane a maimakon gaskiya kake faɗi, kuma gaskiyan ne, a maimakon mutane su hankalta, ko da a ce suna daga cikin mabiyansa, su fahimci cewa wannan fa halaka yake kai mutane. To amma wannan yanayin da kake bayyana da shi, to sai a ringa fahimtar kamar a'a, wannan matsala kake da shi, shi yasa kake faɗin abubuwan nan. Kuma gaskiya ne fa abin da kake faɗi, ka cutar da al'umma. Kuma ba komai ne yasa ka cutar da al'umma ba, wannan yanayin na abin da ke zuciyarka da ka ringa amfani da shi akan matsalar. Yasa wannan shine mu da mun shiru ayi muka. Kuma akwai wani babban malami, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ja bakin sa ya shiru, shine kawai. Shine kawai. Kuma kana ganin ai kai zaka iya kaza, to kai a ɓoye, ko in zaka iya kaza, kai irin yacce ake wa kowa. Musamman yanda wayannan mutanen, kaji abin da suka fito suna faɗi. Ba sa so ka riƙe wai kaji wai duk wani ba wahabi wai in yayi wa wani addu'a kansa yawa. Kaina ma ne wa kenan, shi bata shafe shi ba. To kayan wayannan kamar dabbobin fa su ne fa suke kuma a wajen bai bari shehunan fa suna zaune ba, shehunan suna zaune. Kuma alal aqal Duk wani abu da za ka yi, ka yi can, kai can, kai tawilin ka, kai can, kai can, kai ka malkwaɗa zancen ka, kai can, kai can, kai can, ka sa shi haka, sai dai ka ce ja'izi ne. To ja'izi in zai haifar da ƙura, me amfaninsa? To in zai tada ƙura, wajibi ma ka duba ka gani, saboda so ake a gusar. Yanzu al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar ai wajibi ne, duk da yake dai kifa'i ne. Amma meye malama suke faɗi? Al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar qad yutraku idza adda ila ziyadati munkarin. To ballantana abin da bai kai ya kawo ba. Shi yasa da irin wa'annan yaran ba yare ba ne na karatu, kuma kuna cutar da al'umma, kuna hana al'umma ganewa, musamman irin waɗanda aka san cewa sun ƙarar da rayuwarsu a harka na sunna. To irinsu in suka zo suka zame, ba da irin wannan abin ake haskawa al'umma ba, ba da irin wannan wawancin ake haska al'umma ba. Ni ba na tare da su, ba yanda za a yi in yi tarayya da su cikin wannan fahimtar. Amma in ka zo daga cikin al'ummar da suke ƙarƙashin su, sa halakar da su su ma, saboda su ne da ya ake ce wannan abin tuƙa motar, su ne suke driving ɗin. Kai ma fasinja ne, kai ma fasinja ne, kuma so kake yi jama'ar da suke bayan su ka haska musu su dawo. Wayannan fa sun sauka kan layi, haka ai kake so ka nuna, kuma sun sauka ɗin. Amma in kana amfani da irin wannan yaren na jahilci, ba na karatu ba, ɓarna za ka yi mana mu. Shi yasa ka bar mas'ala a inda take, ka faɗi dalilanka, ka faɗi hujjojinka, ka kuskurantar da su. Dukkanin wanda ya ji wallahi zai gane kuskure su kai. Allah ya kyauta. Amma wannan yaren ai na cewa a'a, duk wanda ya ce kaza ko duk wanda ya yi kaza munafiki ne, ba ahli sunna ba ne, wannan yare ne na jahilai, kuma wannan bai dace ga wannan mas'alar ba. Jahilci ya kai ka kai ta cikin wannan mas'alar. Shi yasa wato akwai rashin karatu da kuma rashin ganewa na mas'ala wacce take ijtihadiyya. Akwai mas'ala wacce take umuman ittifaqiyya ce, amma in ka zo ta'ayini kuma akan wani, to wannan ijtihadiyya ne wannan ta'ayinin. Wanda duk yanzu waɗanda suke ta maganganu haka, duk in ka tattara, akwai inda suka yi ittifaqi, akwai inda suka yi ittifaqi, akwai inda suka yi ittifaqi tun daga farkon mas'alar. Amma akan wani ne shine kuma wannan ijtihadin yake. Kuma shi ma duk da haka, hatta waɗanda suka aikata hakan, da za su yi amfani da ƙawa'id da suka karantar da mu, su ma za su ga cewa as-sukutu aula. A daidai wannan yanayin kuma da za su yi amfani da ƙawa'id ɗin da suka karantar da mu, za su ga as-sukutu aula. Da za su yi amfani da ƙa'idodin da su ma sun san su cikin wannan yanayi da ake ciki. Shi yasa nake ganin akwai siyasa ta yi tasiri gaskiya. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wannan shine yan nasiha da zan yi. Ban sani ba ko akwai wannan zan ɗan sa layi. Wannan shine ɗan nasiha da zan yi. Dole sai mun gyara. Dole sai mun gyara. Nan mutane ne waɗanda sun yi kuskure, amma suna da abubuwan da yanzu haka in ka zo kai ɗin nan da irin wannan yaren wanda ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ka zo da mas'ala, ka yi yare na karatu, kuma za ka ga su ma suna da ‘'yan kora, su ma suna da ‘'yan kora, su ma masu kare su ta ƙarfi. Wannan shi mai shi ba wai dalilan yake duba ba, shi kawai dai tunda su wane kake suka, tunda su wane suna kan matsayi kaza, to kai ɗin da ka soke su kaza ne kai ma. Wannan shi ma ba yare ba ne na ilimi. Su kuma waɗanda suke can ɓangaren su ma, to duk wanda kai kaza, kai ɗin kaza ne. Allah ya kyauta. Dole sai an gyara fa, sai an gyara. In ba haka ba sai ka cutar da mu. Nan mutane suna nema su kai mutane rami. Ka bari a haska mutane su, ko kai in ka tashi haska su, to ka haska su ta doron ilimi. In ka haska su ta doron ilimi, to ba wanda zai fahimci cewa a'a, wannan daman Can asali ko da kaza suka yi kaza zaka wannan. Sannan kuma akwai da na ji wai wa'insu cewa suna tare da wannan. Kai, Allah ya kyauta. Wato kowa amfani yake yi da matsalarsa a cikin mas'ala. In ka bibiya kana tattaunawa kowa, Allahumma sai ‘yan kaɗan. Amma kowa za ka gani a ƙoƙari yake sai ya sa wani personal abinsa a ciki. La akwai wa'inda mako yanda na fahimta ba wai fahimtar su ba ne ma fa su yi istighfarin ma fa, amma kawai saboda su wani suna attacking, to mu kuma tsaya mu yi. Duk muna ganin alamomin haka fa. Ya ku yi haƙuri, mu ɗalibai ne na usulul fiqh, amma muna ganin alamomin hakan fa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, barka da yau.
Na'am, barka da an tashi lafiya, ya gida?
Eh, ya ƙoƙari malam, ya ta sunana Abdulrashid Umar Badarawa Shinkafa, Zamfara.
Na'am, barka da zuwa Malam Abdulrashid, muna jin ka.
Malam, ne na kira ne kawai in yi godiya kuma in ƙara yin addu'a Ubangiji Allah ya saka da alkhairi malam. Wallahi malam, da yawa mu da ke ikirarin ɗalibai ne na ahli sunna ana dulmiyar da mu ga wasu abubuwa wanda yanzu din wannan zama-zama ɗin da ake yi yana ƙara taimaka mana wajen mu gano ɗin ga daidai ɗin, kasancewa ba mai zurfi a tafiyan karatu ba. Muna nan muna ta yi.
Masha Allah. Yayi daidai, Allah ya
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sauran kuma yan uwa, Ubangiji Allah ya yi mana ganda ta kar ya ƙara mana shirya.
Amin.
Amma dai duk wanda ke son gaskiya tabbas zai gane.
Allah ya sa.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara lafiya malam, na gode.
Amin, amin, mun gode. Na'am, to wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani da nake kai kuma nake ciki. Saboda dole sai mun yi wannan, in ba haka ba. A maimakon ka zo yin gyara, ka zo yin gyara, ka zo yin gyara. To sai ka je kai kuma ɓarna za ka yi mana. Yasa duk lokacin da za ka tattauna mas'ala, to in ka ɗauke ta daga inda take, to ɓarna za ka yi. Duk abin da kake gani wacce a gyara wai kake, a wala ɓarna kake. Irin wannan zage-zage